Ya ishe mu babban misali, maƙwabtanmu Najeriya da za su shirya zanga-zanga, duk wani malami wanda ya san Allah kuma ya san fitinar da ke cikin zanga-zanga sai da ya yi masa hannunka mai sanda. Amma da yake an kai su kwano an tunzura su, kuma dalilin watakila in a masu uzuri a kalli cewa saboda fitinar da suka kai cikinta, sai wasu suka yi ba ji ba gani sai an yi. Wasu ma suka ɗora ciccine wa malaman, suna cewa munafukai ne, kuɗi aka ba su. Wani ya je ya ɗauki kwamfuta ya ɗora ƙirƙiran takardu na hudda kuɗi, sai ya rubuta sunan malamai a kai kawai, malam wani an bashi miliyan kaza. Haka mutane suka ɗora yi. Saboda haka 'yan uwa musulmi, fitina lokacin da ta tunkaro ta taho a tarihi na duniya da kuma tsari wanda Allah ya tsara duniya a kan shi, duk lokacin da fitina ta tunkaro, to gama garin mutane da jahilai ba su gane ta. Su kallanta suke ma wata budurwa mai kyau, don haka za su zama suna shauƙinta, suna ƙaunarta, suna tunkararta. Su kuma waɗanda Allah ya ba ilimi da basira, tun tana tunkarawa za su gano ga wata mummunar fitina nan ta tunkaro. Amma su jahilai daga magarin mutane, sai ta juya ba sai su ga kai, ashe da kwakwabiya ce, ashe tsohuwa ce, ashe mummuna ce. Ya ishe mu babban misali, maƙwabtanmu Najeriya da za su shirya zanga-zanga, duk wani malami wanda ya san Allah kuma ya san fitinar da ke cikin zanga-zanga sai da ya yi masa hannunka mai sanda. Amma da yake an kai su kwano an tunzura su, kuma dalilin watakila in a masu uzuri a kalli cewa saboda fitinar da suka kai cikinta, sai wasu suka yi ba ji ba gani sai an yi. Wasu ma suka ɗora ciccine wa malaman, suna cewa munafukai ne, kuɗi aka ba su. Wani ya je ya ɗauki kwamfuta ya ɗora ƙirƙiran takardu na hudda kuɗi, sai ya rubuta sunan malamai a kai kawai, malam wani an bashi miliyan kaza. Haka mutane suka ɗora yi. Aka yi ta ciccine wa malamai, aka yi ta zagi, zama malamai ba su da daraja, ba su da mutunci. Babu wani matashi da yake ganin alfarma wani malami. Kai, wani ma cewa yake yi, in ma malaman suka zo za su ba magana akan wannan fitinar da za mu sai mun turo su, sai mun yi kaza. An faɗakar da su, kuma malamai sun sabke nauyin da ya rataye a kansu. Amma da suka zo suka yi cikin masu kuwa, ina tabbatar da akwai wanda zanga-zanga ta zama dalilin ajalin shi. Cikin waɗanda suka wulaƙanta malamai, suka ɗora gayin maganganu na rashin kunya da rashin mutunci akan malamai, akwai wanda yanzu yana kabarin shi dalilin wannan fitinar. Ciki kuma akwai waɗanda an salwantar masu da wasu gabansu, wasu suna da matsala. Mutum nawa yanzu yake ɗaure kukkulle cikin matsala? Sannan kuma da aka yi an cimma manufa, an samu abin da ake so a samu, bal wasu ma suka yi amfani da wannan damar su suka cimma manufansu. Dama lokacin da musiba ta faɗa ma wani mutum, shi wani mutum ran nan ne ranar samun ribar shi. Lokacin da matsala ka shiga cikin matsala kana ihu wayo kawai yau kanka, wallahi tallahi wani shi lokacin zai yi dariya, domin lokacin nan ne ɗaukakan shi, lokacin nan ne lokacin cin riban shi da cin moriyan shi da samun dacewar shi. Haka ne tsarin rayuwa. Musibar wasu mutane ni'ima ce ga wasu mutane. Haka Allah ya tsara duniyar nan. Don haka 'yan uwa musulmi, fitina idan ta fuskanto, ba kowa bane yake gano fitina ce. Amma idan mutum yana da hankali, ba zai wulakantar da malaman da suke haska mashi ba, har ya ɗora zagin su, yana aibanta su, yana faɗin baƙaƙen maganganu a kai.